Bismillahirrahmanirrahim. Darajar ƙwarya. Babi na 6. A hankali ta zauna a saman kujera tare da gyara zaman bakin gilashin da ke manne a idanuwanta. Hajiya, za ki iya shiga. Security ɗin ya faɗa. Mai yadda wayar ta yi cikin jaka ta yi tare da miƙewa tsaye, gabanta na dukan uku uku. Jiki a sanye ta murda handle ɗin ƙofar ta shiga. Ƙarasowa ta yi, bakinta ɗauke da sallama. Kafin ta tsaya cak, me yasa mutane ba su da hankali ne? Ya faɗa yana buga tebul. A hankali ta ɗago kai tana kallon sa kafin ta ce, "Please, waye mai zamani?" Arma ne ce, "Bismillah ‘'yan mata, daga ina kike?" Sannan ta kai kallon ta gare shi, sannan ta kalli mai zamani. Tabbata ta kasa gane wanne aka aiko ta gurinsa, saboda dukkan su kamannin su ɗaya. Cikin nutsuwa ta ciro takardar da Dad ya bata, kafin ta ja kujera ta zauna. Wani irin harara ya watsa mata cike da gadara da izza ya ce, "Waye baki izinin zama akan kujerar nan?" Ta rintse idanuwanta da ke cikin bakin gilashi kafin ta ce, "I'm sorry." Arman ya ce, "Haba sa, mai yasa kake?" Mai zamani ya katse shi da cewa, "Ka rage shiga gonata saboda zan iya ci maka mutunci." Arman ya ce, "Ka kalli takardar nan kafin ka yanke hukunci." A wulakance ɗauki farin gilashi kafin ya kalli rubutun a hankali. Ya dago cikin keɓe baki kamar mace ya ce, "O, ke ce diyar Abdulkarim?" Ya faɗa yana ɗaga mata gira. Isa ta faɗa tana sake gyara zama. Arman ya fice a sakamakon kiransa da aka yi a waya. Cikin isa ya ce, "Ki sa hannu a wannan takardar." Bayan ta sa hannu, ya sake miƙa mata wata takardar ya ce ta sake saka hannu. Bayan ta sa ta rataye jakarta kafin ta ce, "Zan iya tafiya?" Wani mugun kallo ya watsa mata a karo na biyu. Duk da idanuwansa na cikin gilashi ta lura da hakan. Ta miƙe tunda ya yi mata kamar mai yin bacci. Kiwarwar ina ce baki da izinin tafiya. Kar ki manta, alfarma mahaifinki ya nema a gurina. Idan har biki biyayya ba, tabbas ba zai samu abin da yake so ba. Hasina ta cije lip ɗinta na ƙasa kafin ta ce, "In har alfarma za ta zamo da tozarci da wulaƙanci, ka riƙe alfarmarka, saboda mun fi ƙarfin mu nemi wani abu a gurinka. Wallahi sai dai kai ka nema." Tana faɗar haka ta miƙe a fusace ta buɗe ƙofa ta bugo murfin gam kafin ta wuce. Hamdala ta yi na ganin motarsa ta zo. Ta buɗe ta shiga, zuciyar tana da farfasa. Sam ta kasa gano nufin Dad. Da wannan tunanin ta jinginar da kanta jikin kujerar. Iskar AC na kaɗa ta a hankali. Barci ya nasarar ɗaukar ta ba tare da ta shirya masa ba. Isowar su unguwar su ya sa direban yin horn. Idi mai gadi ya buɗe musu, direban ya shigar da motar har lokacin bata farka ba. Murya a hankali ya ce, "Hajiya, mun iso fa." A tsanake ta buɗe ido tare da kai kallon ta ga harabar gidan. Direba ya yi saurin fitowa, ta buɗe murfin motar ta yi gaba. Rai a ɓace ta shiga falon babu ko sallama. Sa'ar ta babu kowa, kai tsaye ta shiga ciki tare da buɗe ƙofar bedroom ɗinta. A hankali ta shiga, sannan ta danna key. A saman gado ta zauna tare da cilla wayar ta gefe, sannan ta ajiye handbag ɗinta ta ciccire kayan jikinta. Ya kasance daga ita sai bra da underwear. A hankali ta kai hannu saman gashinta tana tuno wulaƙanci irin na mai zamani. Anya za ta iya komawa gurinsa kuwa? Tabbas zuwa gaba idan ta koma wulaƙancin da zai mata, kare ma ba zai ci ba. Ta miƙe tsaye tana kewaye ɗakin, zuciyarta na mata ƙuna. Ƙarar shigowar kira a wayarta ne ya sanya ta janyo wayar. Kafin ta riƙe baki saboda Dad ne ya kira ta. A ɗarare ta amsa kiran tana jiran ta ji abin da zai biyo baya. Cikin fada yake cewa, "Haba Hasina. Na bi kowane mataki da ake so in bi gurin samun cika burina. Don me zaki lalata min shirina? A karo na ƙarshe da zan cimma nasarata." Ya kai ƙarshen zancen kamar a fili yake yi mata faɗan. Cikin sanyin murya ta ce, "Don Allah Dad, kai haƙuri. Ka sanya ni duk wani aiki da kake so amma ban da wannan. Ba zan iya ba Dad." Dad na hoci ya ce, "Impossible, wallahi sai kin yi shi. Idan har kika bijire min zan aiwatar da komai. Kin san akan wannan ƙudurin zan iya rabuwa da kowa?" Ta zaro ido cike da fargaba, murya irin ta mai kuka ta ce, "Dad, kana nufin har da ni da Momsi?" Cikin masifa ya ce, "Koma waye?" Jiki a mace ta zube akan gado. A hankali wani ƙarfi da hikimar magana ta zo mata. Kafin Dad ɗin ya sake yin magana ta ce, "To shikenan Dad. Ni dai kai haƙuri, na yarda da zan sanya hannu a ko'ina, sannan duk inda kake so zan ji. Amma banda inda na fito aka wulaƙanta ni." Tsabar takaici da baƙin ciki da yake cinsa a zuciya, bai san lokacin da ya kundumo zagi ya ɗora mata ba. Kana ya ƙara da cewa, "Ko ni aka gaya wa dole na jure tunda ni ke nema baki ba." Kasancewar ya sa wayar a call waiting, ya katse nata kiran ya amsa na Arman, abokin mai zamani. Cikin ladabi Dad ya ce, "Ranka shi daɗe. Ɗazu na kira shi ogan yake sanar min da cin mutuncin da yarinyar nan ta yi muku.
Dan Allah ku yi haƙuri, ni da kaina zan zo in sanya hannu. Kun ga sai a bani ko? Alma ne sauƙi ajiyar zuciya kafin ya ce, baba, ba wai na ki baka ba ne. Ka san mai zamani, in har ba yarinyar nan bace ta sa hannu tabbas ba za ka samu abin da kake so ba. Da ya suman tsaye kafin ya ce, na ji, dan Allah ka taya ni bashi haƙuri. Insha Allah gobe da wuri zan turo ta. Arman ya ce, Allah ya kai mu. Da ya yi masa godiya kafin ya kashe wayar. Yana daga zaune a gidan da aka buga masa block a cikin ofis ɗinsa. Duka da AC take aiki bai hana shi jiƙewa da zufa ba. Sosai yake sauke ajiyar zuciya kamar wanda ya yi gudu. Tun tafiyar Hasina Abdul Jawab ya ci gaba da shaye-shaye. Dama can ya ganta ne ya rage yi. Kwanan Hasina biyu da tafiya da Zainab mai kunun zaƙi da Lami suka kai ƙararsa gurin mai gidan. Sai da suka kintsa masa ƙarya da gaskiya kafin suka bar gurin. A hankali hankali a tashi mai gidan ya dinga yi musu godiya har yana cewa, wallahi kun kyauta min, har da matan banza yake shigowa da su. Bayan sun dawo gida bayan sallar isha'i aka yi sallama daga bakin ƙofa. Abdul Jawab ya fita da kansa don ganin waye. Yana fita bayan sun gaisa mai gidan ya miƙa masa takarda. Kafin ya ce, dama 10,000 kuka bani. To gashi na yi maka adalci, sisi ban cire ba. Ka bar min gida don Allah, bana son sake ganin ka. Gobe insha Allah da azahar akwai amaryar da za a kawo ɗakin. Abdul Jawad ya sa hannu ya karɓi kuɗin kafin ya koma ɗakin. Bai ce wa mai gidan komai ba. Shi ma da ya ga haka ya wuce hankali kwance. Yana ganin ya wurgar da ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda. Ko da ya koma ɗaki gyara zaman buhun da yake kwanciya yayi. Ya miƙe zaune tare da jingina da jikin bango. A hankali ya fara tuno iyayensa, ƙannensa, yayyinsa da mahaifinsa da ke kwance babu lafiya. A da yana aiki a gidan block na Alhaji Abdulkarim, mahaifin Hasina. Duk da ana biyansa da tsoka, yana samu ya ciyar da iyayensa. Dare ɗaya ga Hasina ya ji ya kamu da santa. Tabbas ya san tafi ƙarfinsa, tunda mahaifinta ba ƙaramin mutum ba ne. A nan garin Kano gidan block ɗin sa biyar, sai a Abuja nan ma yana da biyu. Ya shahara sosai, kuma suna samun kasuwa alhamdulillah. Samun goyon baya da amincewar Hasina shi yasa ya hure mata kunne, ta bijirewa iyayenta suka gudu. Da ƙarshe gashi abin da ya koma masa. Hasina ta gudu ta bar shi, bai cimma manufarsa da burinsa a kanta ba. Zuciyarsa tana mugun tausayin Hasina, yayin da gangar jikinsa take kwaɗaita masa kasancewa da ita, ko ba a matsayin mata da miji ba. Miƙar da ƙafarsa ya yi, kana ya fara tunani ta fannin karatunsa. Yana da kwali a ajiye amma babu amfani. Tun kafin ya samu aiki a gidan blog yake fafutuka. Yanzu ya gashi ya samu ya yi watsi da damarsa. A hankali ya miƙe tsaye kana ya fara zagaye ɗakin. Ya dunƙule hannunsa na hagu yana buga a tafin hannunsa na dama. Kafin ya yi wani irin makirin murmushi. Tabbas shawarar da na yi a zuciyata ita ce abin da zan yi. Ya koma ya kwanta zuciyarsa fal amincewa da shawarar da zuciyarta ta bashi. Washe gari tun kafin a kira sallar asuba ya farka, tare da zaunawa ya jingina da jikin bango. A hankali ya sauko da kansa ƙasa ya kai kallonsa daga jakar kayansa. Cikin azama ya zazzage kayan da ke ciki duka. Kafin ya sanya hannu cikin aljihun wando, ya cire kuɗaɗe wanda aƙalla za su kai 10,000. Cikin sauri ya mayar da kayan ba tare da ya ninke ba, sai ka ce mara gaskiya. Ya miƙe tsaye, lokacin har an fara kiraye-kirayen sallar asuba. Sai da ya je masallaci ya dawo kafin ya haɗa kayansa ya bar gida. A zuciyarsa yana cewa, 20,000 ta ishe ni komai. Ya yi tafiya mai nisa kafin ya zo bakin titi. Yana tsaye ya ciro wayarsa kifa da aljihu. Ya lalubi lambar Jibrin. Ringin ɗaya ya ɗaga daga can ɓangaren nasa ya ce, shegen kaya ka gudu da bebinka har yanzu baka sanar mana da abin da yake tafiya ba. Abdul Jawad ya ce, ka mance da ita. Ai ta gudu ta bar ni, nima nan shirin dawowa gurinka da zama ne. Akwai wata harƙalla da nake son mu shirya, amma fa idan zaka bani goyon baya. Jibrin ya ce, in har za mu warware wannan talaucin da muke ciki, a abin da ya fi goyon baya duk zan baka. Abdul Jawad ya ce, insha Allah ina hanya. Bayan ya katse kiran ya mayar da wayarsa aljihu, cikin sa'a mota ta zo ya ce su wuce Keffi zai je. Direba ya ce ya shiga, yana riƙe da jakar kayansa mota ta tashi. Har cikin dare tunaninta bai wuce hukuncin da zai sake bijirowa da shi ba. Kusan idanuwanta biyu gari ya waye. Bayan ta yi alwala ta yi sallah ta ɗaga hannunta sama tana kai wa Allah kukanta. A hankali ta share hawayen da ke zubowa daga cikin idanuwanta. Kafin ta miƙe ta ninke sallah jikinta babu wani karsashi. Har za ta kwanta nokin ɗin da ake yi mata yasa ta jiyo kafin ta ƙaraso buɗo ƙofar. Mamsi ce tsaye cikin sanyin murya ta ce, Big girl, kin yi sallah kuwa? Sai da ta shagwabe fuska kafin ta ce, na yi Mamsi. Please I need your help, dan Allah ki taimake ni Mamsi. Ta ƙara shi maganar hawaye na zubo mata. Mamsi ta ce, Tasnim, me yasa mahaifinki zai tura ki guri? Ki yi burus bayan hakan da kika je biki yi biyayya ba.
Tasnim ta share hawaye kafin ta ce, "Mamsi, yana neman ci min mutuncin Dad, bai sanar da ni komai akan zuwa na gurin ba. Ni dai ya ce hannu zan saka. Kuma na saka." Tasnim ta kai ƙarshen magana tana kwantar da kanta a kafadar Mamsi. Sai tausayinta ya kama Mamsi, sai dai har ita ma ya shaida mata in har Tasnim bata cika masa burinsa ba, yana iya haƙura da rayuwa tare da su na har abada. Hakan ya tunzura zuciyar Mamsi, duk da ta san yin hakan da Tasnim ɗin za ta yi ƙarin haɓakar arzikinsu ne. Cikin tausasa murya tare da ban haƙuri, Momi ta kamo hannunta ta shigar da ita ɗakinta kafin ta rufo ƙofa. Ta zauna a kan gadon Tasnim ɗin, ita kuma Tasnim tana kan bedside a zaune, ta zuba Mamsi ido. Sai da Mamsi ta yi gyaran murya kafin ta ce, "Tasnim, ba za ki taɓa fahimtar duk wani abu da zan gaya miki ba. Tabbas maganar aurenki tana nan. Amma ba ni da masaniyar shi kansa yaron da daɗinki zai haɗa ki da shi. Sannan ban san ko idan kika yi masa biyayya ya jingine maganar aurenki ba." Tasnim ta miƙe tsaye kafin ta ce, "Mamsi, tashi ɗaya Dad ya sauya min. Me na yi masa?" Ta ƙara shi magana tana fashewa da kuka. Mamsi ta jijjiga ta tana ci gaba da kwantar mata da hankali. Dad yana daga falo ya ƙwala wa Hasina kira. Da sauri ta share hawaye ta miƙe. Kana ta nufi falo tana sauke ajiyar zuciya. Samun sa ta yi yana zaune akan kujera mai zaman mutum biyu. Ya yi mata nuni da ta zauna a gefensa. A hankali ta zauna tare da takure jikinta. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "My daughter, kina son ɓacin ran mahaifinki?" Hasina ta girgiza kai, ya sake cewa, "Kina gab da ki rasa gatanki, mutuncinki, dukiya da duk wani abu na more rayuwa. Hasina, hannun jari nake nema amma kike neman yi min ba daidai ba." A hankali ta ƙirƙiro murmushi wanda ya riga da yayi nisa a fuskarsa kafin ta ce, "Dad, zan sanya maka hannu, amma ka yi min alƙawarin ba za ka aurar da ni ga wanda ba na so ba." Dad ya rintse idonsa kafin ya buɗe sai ce, "I promise na yi ba zan miki auren dole ba. Kin ji daughter na?" Ya ƙara da cewa, "Je ki, shirya ki zo mu tafi." Ta wuce ciki fuskar ta wasai bata ga Mamsi a ciki ba. Ta yi wanka tana fitowa ta goge jiki kana ta shafa mai ta buɗe durowa ta ciro kayanta. Shadda tsadaddiya ta sha aikin wata lemon green, sai takalmi da jaka da gele duk kala ɗaya. Su kuma farare, ta yi kyau sosai. Ta fito hannunta riƙe da handbag da wayarta. Dad yana zaune a inda ta bar shi. Yana ganin ta ya miƙe, Mamsi da ke tawowa hannunta riƙe da tray na abinci ta ce, "Haka za ku tafi ba ci komai ba?" Dad ya ce, "Ai ba daɗewa za ta yi ba. Ni kam zan wuce gurin aiki daga nan." Abin ya ba Mamsi mamaki. Hasina da ke zubar hawaye yanzu ita ce har da murmushi. Ko da wani kalar kalami ya rarrashe ta oho. Da wannan tunanin ta wuce dining ta jera abincin. Su kuma sun riga da sun fita. Tsabar farin ciki da alƙawarin da ya yi mata, ita da kanta ta shiga mazaunin direba. Kasancewar ta guna ta iya sosai duk da ƙarancin shekarunta. Suna tafe tana yi wa Dad hira tana ce masa ita fata kamar ta san wannan mai zamani ɗin. Daddy ya yi murmushi kafin ya ce, "Ai mutum ne na mutane, akwai shi da kyauta da jin tausayin mutane." Hasina tana kallon titi ta ce, "Dad, kai fa ba talaka ba ne." Dad ya gyara zama kafin ya ce, "Eh tabbas, amma barazanar da gidan block ɗina suke fuskanta zuwa gaba idan na yi wasa sai an dinga taimaka min da abin da zan ci." Hasina ta waro ido a fili ta ce, "Allah ya kyauta, amma Dad wulaƙancinsa ya yi yawa." Dad ya ce, "Kar ki damu, yanzu ai za ku saba da shi tunda zuwanki na biyu kenan. Kin ga sun fi buƙatar ɗanka ya sa hannu, dalilin da yasa nake zuwa da ke kenan. Da kuna da yawa ai da tuni na sauya wanda zan zo da shi." Ya faɗa yana ɗaga mata gira. Sun iso bakin gate aka buɗe suka shiga. Kasancewar wata mota da ta fita. Yana yin fakin Dad ya ce, "Tom, my lovely daughter, ki kula please. Wannan shine karo na ƙarshe, idan har kika kawo mana kuskure tabbas wannan kuɗin ba za mu same shi ba." Cikin sigar kwantar da hankali ta kamo hannun Dad kafin ta ce, "Na yi maka alƙawari Dad, zan yi duk abin da ka ce." Hankali ta buɗe murfin motar ta fice tana gyara zaman handbag ɗinta. Yau ma kamar jiya sai da ta nuna musu wannan takardar kafin security ɗin ya yi mata izinin shiga. Shi kaɗai ne, hakan ya sa gabanta ya ci gaba da faɗuwa. Sai da ta yi sallama kafin ta ƙarasa ta ciki ta tsaya cak kamar inda ta yi jiya. Sakamakon bata san ya ƙara yi mata tsawa. Ya jima kansa a ƙasa, daga ƙarshe ya ɗago ta da zuba mata idanu. A hankali ya kawar da kansa kafin ya ce, "Ke, yau ma kin zo ki haɗa ni da mahaifinki ne? Kin san ba ni da lokacinki. Ba don taimakon da kuke nema ba da tuni an wuce gurin." Samka ta kasa fahimtar wuce gurin da za a yi. Sai ta basar da zancen ta ce, "Good morning sir." Bai amsa ba, sai dai nuna mata kujera. Bayan ta zauna ya ɗago wasu papers akwai inda ya kamata ta sa hannu. A nitse ta yi komai kamar inda suka buƙata. Kafin ta miƙe tana gyara mazaunin farin gilashin da ke manne a idanuwanta. Duk da ban yi miki izinin tafiya ba, Tabbas daga yau karki sake in ganki da wannan siririn mayafin. Jibe ki kamar wata bulala. Ya faɗa yana hararta. Ido cikin ido ta ce, me ya haɗin ka da ni? To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.